Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙara roƙon 'yan Najeriya da su ƙare mata haƙuri domin ta magance matsalolin da take fama da su na tattalin arziki. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin ministan yaɗa labaran Najeriya, Malam Muhammad Idris, wanda ya zanta da manema labarai biyo bayan shirye-shiryen zanga-zangar gama gari da za a yi a dukkan faɗin ƙasar, wanda gwamnatin take ba wa 'yan Najeriya haƙuri da ba su wa'adin da ba su neman ƙarin lokaci domin ganin sun shawo kan matsalolin da suke ciki. Ministan dai ya ce gwamnati na sane da irin halin da 'yan Najeriya take ciki. Muna fata za a sake ba mu lokaci domin ganin mun shawo kan lamuran da suka sha kanmu. To, abin zuba ido a gani dai shine ya 'yan Najeriya suka ɗauki wannan kira da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na ganin cewa an ba shi lokaci ya magance matsalolin da ake fama da su. 'Yan Najeriya dai suna fama da ƙuncin rayuwa da kuma halin ƙaƙa-ni-kayi a bisa janye tallafin man fetur da kuma cire wasu tallafofi da aka yi wanda 'yan ƙasa suke samun sauƙi. Babu dai wata ƙasa da za ta ci gaba muddin 'yan ƙasar suna cikin faman tsananin talauci da yunwa, wanda tun a ranar 29 ga watan Mayun da ta shekara ta 2023, a ranar da aka rantsar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur, 'yan ƙasar suka faɗa cikin halin ƙaƙa-ni-kayi da ƙuncin rayuwa, wanda ya jawo a yanzu wasu ba sa iya cin abinci a sau uku a rana. Saboda haka matasa da sauran jama'a suka fara gangamin cewa za su yi zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agustan nan mai zuwa idan Allah ya kai mu, domin matsawa gwamnati sai ta cire tallafin man fetur da kuma dukkan wasu abubuwa da suke kawo tarnaƙi wajen ci gaban 'yan Najeriya da kuma sa su ƙuncin rayuwa. Abin zuba ido a gani kafin ranar gwamnati me za ta iya ɗaukan mataki a kai.